Yau da akwai wata warwara da zan yi, ba raddi ba fa kai. Akwai abu da na taɓa faɗa, to kuma na ga yanzu 'yan social media suna ta dawo da shi, wanda mun yi shi ne a wasu maganganun, mun yi su ne a majalisin Dr. Idris Dutsen Tanshi, wasu kuma malatta ce da na taɓa gabatarwa a Abuja a majalisin ɗaya daga cikin 'yan uwa wanda ake cewa Asadul Islam. To maganar na ga yanzu mutane suna ta ɗauko ta irin wannan yanayin da shi Dr. Idris ɗin yake cikin wani yanayi na saɓani tsakaninsa da gwamnatin Bauchi. To da haka mutane suna gutsuro wannan, wasu ma ba wai ahalin sunna ba ne, makiya ne kawai, sai suke gutsuro shi don su haska wa gwamnati cewa kamar mu 'yan ta'adda ne. To wannan gaskiya ba haka ba ne. Kalma ta farko wacce nake cewa mu 'yan bakin ƙunar waken Dr. Idris ne, to kuskure na yi. Ni ba ɗan bakin ƙunar waken kowane malami ba ne, ni ɗan bakin ƙunar waken manzan Allah ne da kuma alkitabu was sunna. Haka idan kun ɗauke ta a wata ma'ana bar gurbiya da za ku yi amfani yanzu da ita don haɗa mu rigima da gwamnati, to gwamnati gani ɗaya ne daga cikin 'ya'yanki, ba haka ba ne. Ni ɗan bakin ƙunar waken annabi ne, kai ni farin wake ne. Ina fata an bayyana wannan. Haka wannan kuskure ne. Wancan wata hamasa ce, ana magana kare tauhidi. Da haka za mu faɗe ta a lokacin tun da shi ne shugaban jagorantar wannan zaman, kuma shi ake hari, har wasu daga cikin 'yan ɗariƙu suna maganar za su sassara shi, za su ƙone masallacinsa, har wani yaro ma ya fito ya faɗi haka a lokacin. Da haka muka ce to su taɓa farcensa ma su gani. Wannan martanin da su wanda suka yi wannan maganar miki, ba wai da gwamnatin muke magana ba. Amma ni Adam Abdallah ƙwarai mai biyayya ne zuwa ga gwamnati, ba kuma na rigima da kowace iriyar gwamnati, kuma ba na rigima da kowane gwamna. Asali wannan shine tushen da'awata, kuma haka nake fatan Allah ya karɓi raina. Wannan in kuna yaɗa wannan yanzu da zumbar ku haskawa duniya wani sabon hoto, to kun yi kuskure, ba za ku cin hakan ku ba zai cimma ruwa ba. Ita wannan da'awar tana da ƙalubale iri daban-daban. Wani lokacin a mazauninka na ɗan adam za ka iya faɗar abu, daga baya kuma ka gano wani kuskure da yake cikinsa ka goge. Ubangiji da kansa ya tabbatar da wasu abubuwa, ya shafe wasu abubuwa saboda wata maslaha ta musamman. Allah ya ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Haka waccan maganar kuskure ne ma in kun fahimce ta haka, amma asalin ma'anar shine ni akan tauhidi na yadda zan ba da raina, kuma duk malamin da ya jagoranci yaɗa tauhidi za a cutar da shi, zan ba shi kariya, saboda cutar ba shi ake so a cutar ba, tauhidin za a durƙusar. Wannan malamin kuma a Kano yake, a Kaduna yake, a Zaria yake, a Bauchi yake, a ko ina yake. Ina ba ta bayyance wannan. Haka kuma duk malamin da zai yaƙi aqida ta tauhidi, to mu ma za mu yaƙe shi iya ƙarfin mu, za mu iya yin mu ga cewa mun yaƙe shi akan wannan. Allah ya sa mu dace. قال الإمام البخاري رحمه الله: حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا خالد بن عبد الله عن الجريري عن أبي الطفيل قال قلت له، سينتي دشي، رأيت النبي صلى الله عليه وسلم؟ شي جريري yake cewa Abu Tufail, kai Abu Tufail dake Abu Tufail din sahabi ne, kuma yana cikin sigaru sahaba. Yace Abu Tufail, kaga annabi? Kaga annabi? Qala na'am, ya ce ƙwarai ko na ga annabi. Wala a'lamu ala dhahril ardi rajulan hayyan ra'a annabiy sallallahu alaihi wa sallam ghairi. Yace kuma yanzu a ban kasa ban san akwai wani mutum da yake raye guda ɗaya da ya rage wanda ya ga annabi ba in ba ni ba. Kaga a daidai wannan lokacin kenan babu mai kimarsa a ban kasa, saboda ba maganar wasa bace ba wanda ya gawa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan a cikin roƙonmu da addu'ar mu, Allah ka sa mu ga annabi koda a mafarkin mu, kafin mu je alƙiyama mu gan shi ido da ido. Aqidar cewa ana ganin annabi a yanzu a raye a duniya, wannan ƙarya ne. Amma a mafarki zaka iya tagomashi ka dace ka gawa Ka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma idan ka gan shi, zaka gan shi ne a sura irin wacce mai malaman sira suka ambata. Sannan a duk duniya babu abin da za ka yi kwaɗayin ka gani kamar Annabi Muhammad, saboda babu sama da shi. Shi Allah ya fi so, shi Allah ya zaɓa sama da kowa. Shi ne afdal khalqillah, shi ne sayyidu waladi Adam. Allah bai wani ɗan adam mai kima mai daraja da ya kai Annabi Muhammad ba. Sannan bai zaɓa ba, bai fitar ba, kamar yadda Abdullahi bin Abbas yake cewa: ma khalaqa Allah wa ma zara'a wa ma bara'a nafsan akrama ala Allah min Muhammad. Yace Allah bai tsirar ko fitar ko samar da wata rai da take da daraja da kima a wajen Allah kamar Annabi Muhammad ba. Yasa Sayyidina Ali yake cewa: wallahi huwa ahabba ilaina min amwalina wa anfusina wa auladina wa ummahatina wa aba'ina wa min al-ma'il barid ala zama. Yace wallahi mun fi son manzon Allah sama da dukiyoyinmu da ƴaƴayenmu da matayenmu da iyayenmu mazansu da mata. Yace kai, mun fi son manzon Allah sama da ruwa mai sanyi a lokacin da ake tsananin kishirwa. Kaga ashe ga wani sahabi ana tambaya, sahabbai tabi'ai sukan tambaya, kai kaga Annabi? Saboda ganin annabin menene kenan? Falala ne. Baka hada wanda ya ga Annabi da wanda bai gan shi ba. Amma aqidar da shehinnai suke yadawa cewa ana ganin Annabi a layi a unguwa har yanzu haka, wallahi ƙarya suke yi. Ba irin wannan duniyar da kazantarta ta lalace ba. In Annabi zai zo wannan duniyar, kana tuhumar da cewa ya zo ya ga barna kuma bai gyara ba? Ai ya gama aikinsa. Al-yawma mi akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'imati. Ya riga ya bar duniya, ba kuma abin da bai ba da labari ba. Haka wannan ba zai yi ba, ba abu ne wanda hankali zai ɗauke shi ba. To a nan ƴan uwa, wannan sahabi Abu Tufail aka tambaye shi, kaga Annabi? Ya ce na gan shi. Sai ce: wala a'lamu ala zahril ardi, a yanzu kuma a ban ƙasa a duniya gaba ɗaya ban san rajulan hayyan, wani mutum da ya rage yana da rai, ra'an nabiyya sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ga Annabi ba, gairi, in ba ni kadai din ba. Kaga kenan shi kadai ne ya rage wanda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk ragowar sun tafi. Wannan kuma yana nuna ma falalar sahabbai. Walaysa fil ummati kas sahaba fil fadl wal ma'ruf wal isaba. Saboda sahabbai sun ga Annabi din, sun yi yaƙi tare da shi, shine kwamandan yaƙi, su ne kuma sojojin yaƙi, shine mai ba da training, shine field marshal na yaƙin. Shi zai ce to da dama ka san rundunar yaƙin Annabi akwai shimal, akwai ashabul yamin, akwai ashabul shimal, akwai alqalb, akwai as-saq. Yana da sojojin da suke yan ɓarayin dama da sojojin da suke yan ɓarayin hagu. Akwai sojojin da su kuma su ne zuciyar yaƙi, irin Republican Guard ɗin nan, wasu dunkulallun runduna ce a gaba, salawatu rabbi wa salamuhu alai. To sannan kuma akwai waɗanda ake kora su a ƙafa, wanda suke, akwai kuma mahaya doki. To duk waɗannan Annabi ne yake ba kowanne umarnin abin da zai. Akwai waɗanda sun ƙware a kwari da baka, akwai wanda sun ƙware a sara, akwai jarumai, akwai ƴan ƙuna waɗanda suke an gamsu da su wajen kawai jarumta, su ma tsarin da manzon Allah yake musu a wajen fita yaƙi daban. To amma duk da haka, inda zaka san shine sojan sojoji, shine kuma field marshal na ƙarshe gaba ɗayansu, idan yaƙi ya yaƙi, ƙurar yaƙi ta kai ƙura, bala'i ya bala'i, kaf ɗinsu sai da na Ali ya ce dawowa muke bayan annabin kuma mu faki, sai mu tsaya mu ce yaƙi ya ci tara, sai kai kuma. Shi kuma sai ya fito gaba ya ce: anan nabiyyu la kadhib, annabi na Abdul Muttalib. Ce ani ne Annabi Muhammad, babu ƙarya, ni ne dan gidan Abdul Muttalib. A lokacin kuma sai ya gana wa arna azaba, ya soya musu aya a hannu duk.